So me yasa wani zai tada hankalin shi in mutum ya ce zai faɗa da Allah? Ai mun ga ayoyi da yawa, akwai mutanen da yawa a ƙasashen nan namu ma sun yi faɗan ma da Allah, na suke ɗin nan? Ga kuma Allah nan, ga musulunci nan na ci gaba. Wai ashe ya ce ne wai zai hana musulunci a wuraren da mutane suke taruwa, sannan kuma ɗalibai da suke Jami'atul Islamiyya ko Jami'atul Azhar a dawo da su gida, ko kuma su je su karanto science. A'a, su je su karanto science. To me yasa kawai ka gina science, makarantun science din mana na cikin gidan, sai su koya musulunci, tunda musulunci ne yana ku ci gaba. Har da kai dan Najeriya kake comment, ni da ba ruwana da wancan, da kai dan Najeriya nake, kai da kake comment a ƙarƙashin comment na kana cin kana mai addu'a cewa shi a musulunci shi yana ku ci gaba a ƙasashen ku. Okay, mun yadda Northern Najeriya, to su kuma Southern Najeriya wa yana su ci gaba, su da ba sa yin musulunci? Ko su ma musulmai ne suka hana su ci gaba? Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato dalilin yin wannan posting din, bayan jiya na yi posting bidiyo, na ga wa'yansu comment, bakin comment wanda na kasa gane su, amma daga bayan nan na yi bincike na gane su. Na ta ganin wayan suna rubuta min "humanity first, humanity first". Wayan kuma sa sai na ta ganin kuma wayansu posting yau, "Humanity before religion, humanity before religion". Wayansu kuma sai suna ta wannan shugaban kasan Burkina Faso addu'a ƙarƙashin post ina. Sai na ce, to a me alakan wannan post din nawa da yin ma shugaban kasan Burkina Faso addu'a, musamman a posting ɗina da na yi akan yaron Albani? Sai daga baya sai na zo, bayan na bibiya, sai na gane ashe yes, wato alaka ne ake so a sa tsakanin post ɗin da ya sunan shi da abin da ke faruwa. Farko dai, ko da topic ɗin zai iya tafiya guri ɗaya, humanity, to humanity first, abin da na kasa ganewa, humanity shine first before Islam kenan. Duk wanda ya yi itikadin irin wannan humanity before Islam, ok, wato yana raba humanity, wato jin kai da tausayi, yana raba shi da musulunci kenan, wanda wannan abin kafirci ne idan mutum bai san yayi ba. Idan mutum kuma yana sana ma yayi, yana da itikadi cewa wannan abin yana da ilimi akan shi, to zai iya zama ma kafiri. Wato kana so ka raba tausayi da jin kai da rahama da musulunci. Allah subhanahu wata'ala a Qur'ani na cewa, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." A matsayinka na musulmi ba karanta wannan ayan ba ne? Sannan a matsayinka na musulmi baka san ayar da ta magana akan abubuwan ayoyi da suka zo suna magana akan tausayi da tausasawa ba? Allah subhanahu wataala a cikin Qur'ani yana cewa, "Min ajali zalika katabna ala bani Isra'ila annahu man qatala nafsan bighayri nafsin aw fasadin fil ardi fa ka'annama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha fa ka'annama ahya an-nasa jami'a." Wanda ya sanadiyan kashe wata rai, to kaman ya kashe mutane gaba ɗaya ne, duk mutanen duniya ya kashe. Wanda ya sanadiyar rayuwar rai, kaman a ce ya raya mutanen duniya ne. Baka san musulunci ya faɗi wannan abun nan din ba? Eh, kake so ka hallaka kanka, ka cutar da kanka da kanka. Sannan in ka ɗauki ɗayan ɓangaren, amma maganar rahaman, shin musulunci shine wanda ya je Hiroshima daga Nagasaki ya amfani da atomic bomb ya jefa mutane da yara da mata da tsofaffi da kowa da kowa ya mutu, wanda a wannan ne aka fara amfani da nuclear bomb? Shin musulunci shine wannan rashin tausayin? A dai lokacin da manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, za a je yaƙi, yake yin wasiya ya ce kada a yi musula a bayan an kashe mutum, a yi kace-kace da shi. "Wala taqtulu shaykhan", kada a kashe tsoho, "wala tiflan", ka a kashe yaro dan ƙarami, "wala mar'atan", ka a kashe mace. A dai lokacin da ake zo ake sakin bama-bamai akan mutane, abin da ke faruwa a Palestine duka, shi musulunci ne yi haka? Shin musulmai su ne suka kera AK-47, wanda shine makamin da ya fi kashe, ya fi sanadiyyar mutuwan dan adam a duniya, wanda a daren nan mahala sai wani sun mutu saboda shi? Musulmai suka yi wannan abin nan. So me yasa kake so ka cire humanity a cikin musulunci bayan musulunci shi ya zo da humanity? "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Allah ya ce ban aike ka ba sai dan tausayi ga alamin. Ya ayyuhan nasu inna abakum wahid wa inna rabbakum wahid, kullukum li adama wa adamu min turab wa adamu min turab.
Laysa li ajamiyyin, laysa li arabiyyin ajamiyyin, laysa li arabiyyin ala ajamiyyin fadlin illa bi taqwa. Me yasa dole sai kuma wancan maganan wancan shi kuma da ake abun nan ɗin shi, wancan shugaban ƙasan, su kuma me yasa za su using, za su mai da musulunci excuse ɗinsu na rashin ci gaban ƙasashensu? Kar wani ɗan Afirka ya ɗauki musulunci a matsayin excuse na rashin ci gaban ƙasan shi. Kowa ya san dalilin. In musulunci ne ke hana ci gaban ƙasa, me yasa Turkey ta ci gaba? Me yasa ƙasashe na musulmi da yawa suka ci gaba? Me yasa har yau ɗin nan America ta kasa gamawa da Iran, an ɗauka loma ɗaya ta yi da su? Me yasa Iran ba sa science? Me yasa Pakistan suka mallaki nukiliya bayan musulunci suke yi, musuluncin ma da ya fi namu? So kakka ɗauki musulunci a matsayin excuse na ci bayan koyon Afirka. Farko ai wa'innan sojojin da suka ansa, me suka ce? Suka ce Turawa ne suka hana su ci gaba, suka kori Turawa gaba ɗaya a garin. To yau kuma ba Turawa ba ne suka hana su ci gaba. Yanzu kuma yanzu ana so a using musulunci a matsayin excuse. Ka zo kana zuwa comment ɗina, kana ma wani shugaban ƙasa addu'a, ni ban san shi ba ma, ba mu da alaka da shi. Duk wanda ya ce ma zai, wanda ma ya zo na bakan shi wahala, wai za a yi faɗa da, ai duk wanda ya ce zai faɗa da musulunci, to bai kamata ma wani ma bai ma kamata ka shiga ba, ba naka ba ne. Wallahi wallahi, duk wanda ya zo ya ce yau zai faɗa da musulunci, to wallahi tallahi mu ba ruwan mu, za mu ja gefe ne mu abun nan. In kana kusa da wurin, sai mu baka shawara ka tashi ka ƙyale shi da shi da mai musuluncin. An yi shugabannin ƙasashe na duniya ma da suka sha giyan mulki ta ishe su, suka faɗa da Allah. Ka je ka tambaye su ya ta ƙare, ya suka ƙare. Ina Fir'auna wanda ya yi mulki ba boundary ma, an a yanka ƙasa a ce wannan ƙasa ita ce wannan ƙasa, wanda ya yi mulki mutlaƙin mulki, ina yake yau ɗin nan? ونادى فرعون في قومه قال يا قوم أليس لي ملك مصر وهذه الأنهار تجري من تحتي. Ba ni ba ne sarkin Misra, ba ni ba ne shugaba, akwai wani shugaba bayan ni? Da Annabi Musa ke ce akwai Allah. Wa hadhihi al-anhar, ga Nil nan, tajri min tahti, tana gudana a ƙarƙashin iko na, afala tubsirun, ku mutane ba ku gani ne? Yau ga Nil nan tana ci gaba da gudana, River Nile tana ci gaba da gudana, ina Fir'auna yake? So me yasa wani zai tada hankalin shi in mutum ya ce zai faɗa da Allah? Ai mun ga ayoyi da yawa, akwai mutanen da yawa a ƙasashen nan namu ma sun yi faɗan ma da Allah, na suke ɗin nan? Ga kuma Allah nan, ga musulunci nan na ci gaba. Wai ashe ya ce ne wai zai hana musulunci a wuraren da mutane suke taruwa, sannan kuma ɗalibai da suke Jami'atul Islamiyya ko Jami'atul Azhar a dawo da su gida, ko kuma su je su karanto science. A'a, su je su karanto science. To me yasa kawai ka gina science, makarantun science ɗin mana na cikin gidan, sai su koya musulunci? Tunda musulunci ne yana ku ci gaba. Har da kai ɗan Najeriya kake comment, ni da ba ruwana da wancan, da kai ɗan Najeriya nake, kai da kake comment a ƙarƙashin comment na kana cin kana mai addu'a cewa shi a musulunci shi yana ku ci gaba a ƙasashen ku. Okay, mun yadda Northern Najeriya, to su kuma Southern Najeriya wa yana su ci gaba, su da ba sa yin musulunci? Ko su ma musulmai ne suka hana su ci gaba? Za ka ɗauki ɗaliban Jami'atul Islamiyya a matsayin abin nan, a matsayin excuse na cewa rashin ci gaban ku, ko kuma suna karantar da ko suna kawo ta'addanci a ƙasashen ku. Muna challenging ɗin kowaye kai, kowaye kai, ka gaya mana student ɗaya da ya fita daga Jami'atul Islamiyya, student ɗaya da ya fita daga Jami'atul Azhar yana da halka a nan Najeriya wanda yake koyar da ta'addanci. Ana zargi ma, a ce ana zargin shi, halka ɗaya, wani malami ɗaya da ya fito daga Jami'atul Islamiyya ko Jami'atul Azhar Sharif yana koyar da, ake da zargin shi da koyar da ta'addanci. Ka gaya mutum ɗaya. To me yasa zaka taking ɗinsa a matsayin excuse ɗinka? Ka gaya min mutum ɗaya da ya fito daga wannan jami'a, ya gama wannan jami'an, ya zo ya zama ma ƙasa nauyi, ya zo yana neman yana bai kawo ma ƙasa ci gaba ba. Gaya min mutum ɗaya. Malam, Afirka matsalar ku Afirkanci ne da shugabancin ku da shugabanni. Za ka ringa ganin ƙasashen da suke matsa, a'a, to Burundi su kuma ɗaliban Jami'atul Islamiyya su suka je suka hana su ci gaba, su da ba sa musulunci. Wannan ba ƙaramin shirme ba ne a ce musulmi na da irin wannan itikadin.
Na cewa ilimin addinin Musulunci na kawo ci baya, a je a kawo ilimin science da waye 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 waye. A ilimin science wani taimako ya mana? Gaya mun abin da taimako ilimin science ya mana, wani irin me ya ƙara mana? Duk wanda ya rayuwa 70s, 80s, 90s, lokacin da ba a samu ci gaba irin na science da kimiyya da fasaha na wannan lokacin ba, yana nan yana missing ɗin wancan rayuwan. Me ya ga an ka AK-47, ci gaban AK-47, ci gaban nuclear bomb, ci gaban da ana ci gaban amma ba daɗi, ci gaban cututtuka, HIV, wa san HIV a 80s da 70s? Ci gaban ana ci gaba, ana kawo ci gaban cututtuka da ci gaban da ya kawo mana tashin hankali, ci gaban AK-47. Ka zo kana cewa wai science ai an ci gaba, ci gaban masana'antu. Duk wanda ya rayuwa a 70s, 60s, lokacin da masana'antu daga 2000 ne ai masana'antu suka fara gudu ci gaban su, zaka ji ya ce ma irin wancan rayuwan yake so. Ga rayuwan ba komai, ba irin wa'innan ci gaban, ba internet, ba waye waye, amma an yi rayuwa mai daɗi na kwanciyar hankali. Duk wanda ya rayuwa a ƙauyuka ya san wannan rayuwan. Mun yi rayuwa a ƙauyuka a irin 90s, mun san daɗin da aka ji a wannan lokacin. Yanzu ina wani ɗan ƙauye ne ke bacci wani, to me amfanin ci gaba a wurin shi? Ba ɗan ƙauye da ƙauye yake cikin ƙauye, ainihin ƙauye, wai yake bacci da idon shi biyu. Yanzu shi mai ci gaba ya kawo mai na AK-47 da kuka je ku abin nan ku raba mutane? Wani ci gaba? Wani ci gaba? Ci gaban intanet da aka kawo. Akwai mutanen da da yawa har yanzu suna nan suna ƙoƙarin ya zama su rabu da intanet saboda abin nan ɗinsu. A wa'ancan shekarun waye san wani abu sunan shi hawan jini? Amma yanzu ɗan ƙaramin yaro da shi ga intanet ɗin, ga ci gaban, ga waye waye, amma kuma ga hawan jini. Kowa ba shi da lafiya, kowa ka auna shi ba shi da lafiya saboda uban chemicals da ake ci da sunan ci gaba. Ɗaliban Jami'atul Islamiyya su suka sana'anta wannan abin nan, ko Jami'atul Azhar Asharif su ne suka kawo wannan rashin ci bayan. So yan Afirka, ku ɗauki shugabannin Afirka da kun ce tura mulkin mallaka ne, kun kore su. So je ku nemi excuse za ku gaya ma mutane, amma duka wa'innan abubuwan ba excuse ba ne. Ma'assalam.